أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم اجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالح يا رب العالمين. Wannan shine zaman mu na 37 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Irshad fi Ma'rifati Hujajillahi alal Ibad, littafi na tarihi da kuma bayani na rayuwa a immatu Ahlul Bait alaihi salam da sauran abin da suka shafi rayuwarsu da ilminsu, wanda shehunmu karaf da masana na malaman imamiyya, Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad bin Nu'man Al-Ukbari Al-Harithi Al-Baghdadi ya rubuta shi. Ba mu gushe ba a cikin juzu'i na ɗaya ko mujalladi na farko a cikin wannan littafi, inda muke bayani akan rayuwar Imam Ali alaihi salam da falalolinsa da matsayinsa da kuma sauran abin da suka shafi rayuwar tasa, inda karatu ya kawo mu babi da kuma fasulla da suke magana akan falalar Imam Ali alaihi salam, wato a cikin mashahidu da kuma munasabobi da abubuwan da suka faru a tarihin musulunci. Bayan mun kammala magana akan kissa ta ainihin mubahala da falalar Imam Ali da matsayinsa a mubahala, a Sheikhul Mufid sai kulla sabon fasali, wanda kusan shine fasali na ƙarshe a babin falaloli, wanda daga shi za a shiga ɓangare na biyu a wannan littafi na ji shi rayuwar Imam Ali, shine ɓangaren wato ainihin zantukansa da kuma hukunce-hukuncensa masu albarka. Sheikhul Mufid ya kulla fasali sabo, yake cewa faslun, wannan fasali kenan, wanda wannan fasali zai yi magana ne akan Hajjatul Wada, wato ainihin hajin bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, wanda a wannan haji na bankwana, kamar yadda ake kiransa, haji ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi shi a shekara ta 10, wanda kuma shine hajjinsa na farko, shine hajjinsa na ƙarshe, da shine ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala a farkon shekara ta 11 a bayan hijira. To a cikin wannan hajjin bankwana abubuwa da yawa sun faru da suke nuna falala da daraja da martaba da matsayi na Imam Ali alaihi salam a wannan hajji na bankwana. الشيخ المفيد رحمة الله تعالى عليه كتوى: ثم تلا وفد نجران من القصص المنبعة عن فضل أمير المؤمنين عليه السلام. Sannan ya zamanto cewa abin da ya biyo baya na wafdu Najran, wato ainihin wannan mutane kiristoci na Najran da suka ainihin niƙi gari suka ainihin to wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato ainihin abin da ya biyo baya na daga kissoshi da suke almunabbi'ati, da suke ba da labari an fadl amirul mu'minina, da faga falala Imam Ali alaihi salam, wa takhassusihi min almanaqibi, da kuma abin da yake bantu da shi na daga matsayi da darajoji, bima bana bihi min kafatil ibad, wanda da wannan falalolin Imam Ali alaihi salam ya kere wa dukkanin bayi, ya fifice su. Yake cewa me ya biyo baya? Thumma tala ai hajjatul wada'i, shine hajjin bankwana. An kira wannan haji na bankwana, wato hajjin rabuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi bankwana da al'ummarsa bayan kammala aikin haji, ya nasabta Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifansa, magajinsa, kuma wanda yake imami, ya nasabta shi da umarnin Allah subhanahu wataala, ya sanar ya shelanta. An kira wannan hajjin bankwana kamar yadda ya shahara saboda manzo Allah a lokacin da yake ce masa Allahumma shahad, bayan yayi wannan shahararriyar huɗubar tasa.
Thumma wadda annasa, na manzo Allah yayi ainihin ɗiban kwana da mutane ya basu. Da kanan ake cewa ai hajjatul wada, manzo Allah ya hajjin ban kwana. Wa ma jara fiya, na daga abin da ya gudana a wannan hajjin da yake ainihin minal aqaqisi, na daga kissoshi, kamar yadda zamu kawo a wannan fasali, da suke nuna falala Imam Ali alaihi salam. Wa kana fi ali amiril mu'minin alaihi salam min jalilil maqamat. Wa kana fiya, ya kasance a cikin wannan hajji na ban kwana, ainihin li amirul mu'minin, ga Imam Ali alaihi salam, min jalilil maqamati, na daga ainihin makamai waɗanda suke manya manya da suka tabbatar da darajarsa, suke ƙara fito da darajarsa. Wa min zalika, yana daga haka, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata daga iyalansa tsarkaka, kana anfadahu ila al-yamani, ya kasance ya tura Imam Ali alaihi salam, ya ainihin tura Imam Ali alaihi salam zuwa Yaman, wato ƙasar Yaman, li yukhammisa zakataha, dan ya zamanto cewa ya fitar da zakka. A wani ainihin bugun kuma rikazaha, wato taskokin da aka fito da su a Yaman, manzo Allah ya tura shi saboda ya fitar da khumusin su. Wa yaqbidu ma wafaqa alayhi alu Najrana min al-hulali wal aini wa ghayr dhalik. Sannan Imam Ali ya je ya karɓa, ya an so duk abin da wato ainihin kiristocin Najrana suka yi ainihin alkawari, aka yarjejeniya da su za su ringa ba da jizya duk shekara. To sannan ya je karɓo abin da suka yi alkawari, aka yi yarjejeniya da su a ainihin za su bayan na daga hulal, wato ainihin tufafi wanda suke masu tsada da kaya na ado, wal'ayin, da kuma duk wasu abubuwa masu tsada, gwalagwalai ne da sauransu, wato zinare da sauran duk abubuwan da aka yi, wanda duk mun yi ishara a baya abin da aka yi da su za su ringa bayarwa. Fatawajjaha alaihi salam lima nabadahu ko lima nadabahu ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Imam Ali alaihi salam bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tashi ya nufi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya masa umarni, fa anjazahu mumtathilan fihi amra, ya je zartar da ainihin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce zai tattaro wannan rikaz ko kuma zakat da sauran abubuwa da suke na haƙoƙin shari'a. Musari'an ila da'ati, Imam Ali alaihi salam ya tafi yana mai sauri wato na cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana gaggawa cika umarnin manzon Allah. Walam ya'taman Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahadan ghayrahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai amintar da kowa ya dogara da shi a cikin tattaro waɗannan haƙoƙi na shari'a ba, haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala na khumusi da sauransu. Bai dogara da kowa ya aminta da shi ba banda manzon Allah, banda Imam Ali. Alama tamanahu alaihi min zalik, na daga abubuwan da ya dogara, aka dogara da shi ya tura shi ya tattaro, bai yadda da kowa ya tura kowa ba sai Imam Ali zuwa Yaman. Wala ra'a fil qaumi man yaslahu lil qiyam bihi siwa, kuma Allah bai ga wani wanda ya zamanto cewa ya cancanta, ya inganta, zai kyautata wannan aiki in banda Imam Ali alaihi salam. Fa aqamahu alaihi salam maqama nafsi fi dhalika, maqama nafsihi fi dhalik. Sai manzo Allah ya zaunar da Imam Ali, ya sanya shi a matsayinsa, maqama nafsi, a matsayin kamar shine ya je wannan aikin. Wastanabahu fihi, manzo Allah kuma ya wakilta Imam Ali, ya wakilce shi, ya zama na'ibinsa a cikin wannan aiki, ilaihi, zuwa ga shi. Sakinan ila nuhudihi ba'aba, wato ainihin yana mai samun nutsuwa cewa Imam Ali alaihi salam zai aikata wannan ainihin abin da ya tura shi, ya ɗauki nauyin duk wannan wahalhalu na ma kallafa fi, na daga abin da ya ɗora masa, yana mai nutsuwa cewa Imam Ali alaihi salam zai yi wannan kamar shi ya je da kansa, zai sauke wannan nauyi. To, thumma arada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tawajjuha lil hajji. Sai Imam Ali alaihi salam ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nufaci, wato ainihin ya nufaci ya je aikin hajji ko ya ainihin gabatar da wato manasiku na hajji.
Wa ada a fardillahi ta'ala alaihi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya nufaci sauke farali na Ubangiji subhanahu wa ta'ala a kansa na hajji. Fa'adhana fi nasi bih, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya shelanta ya sanar ga mutane cewa ainihin a fito za a yi aikin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta aikin hajji, ya farlanta aikin hajji, kamar yadda yake aya alqur'ani cikin suratul hajji: wa azin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalin wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. To sai zamanto cewa manzo Allah ya shelanta cewa a fito za a yi aikin hajji. Wa balaghat da'awatuhu aqasi biladil Islami, sai zamanto cewa da awon manzo Allah da kiran nan nashi da yayi na aikin hajji ya kai makura na garuruwan duk da musulunci ya je. Fatajahhaza an-nasu lil khuruji, sai mutane wato suka fara shirye-shirye na fitowa. Wa ta'ahhabau ma'ahu, wato ya zamanto kowanne na ta kintsawa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa hadara al-madinata min dawahiha, sai zamanto cewa a koman dawahiha, sai zamanto duk wanda suke gefen Madina suka zo, suka ainihin garuruwa da ƙauyuka da sauransu da ke kewaye da Madina, sai suka taho, suka ainihin taho za su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Madina. Wa man haulaha, da ma wanda yake ainihin gefen Madina. Wa yaqribu minha ainihin wa yaqribu minha khalqun kathir, sai zamanto cewa mutane da yawa suka to suka tattaru a Madina, za a fito tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda dama suke can nesa da Madina da garuruwa masu nisa, za su taho ta garuruwan su ne. Wata hayya'u, sai zamanto cewa sun yi shiri lil khuruji ma'ahu, domin su fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bihim li khamsin baqaina min dhil qa'da. Sai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito tare da su kwanaki 5 suka rage ga ainihin watan Dhulqa'da ya ƙare a shiga watan Haji Zulhijja. Wa kataba amiral mu'minin alaihi salam bitawajjuhi ila al-hajj min al-Yaman. Sai manzo Allah ya ainihin ya rubuta ainihin wasiƙa ko ya rubuta saƙo zuwa ga Imam Ali alaihi salam ya da ya fuskanci ya nufi ainihin hajji, ya nufi Makka, ya nufi hajji wato daga Yaman, tunda manzo Allah ya riga ya aika shi wato wannan aiki mai girma. Manzo Allah sai ya tura Imam Ali alaihi salam, ya aika masa ya ce daga Yaman kai kuma ka nufa. Dama shi Imam Ali hajjin sa daga Yaman ya fito a wannan lokacin. Walam yadhkur lahu naw'ul hajj ko walam yadhkur lahu naw' al hajj, sai zaman to manzo Allah bai faɗa Imam Ali alaihi salam nau'in hajjin da zai ba. Kamar yadda muka sani, akwai nau'o'in hajji guda uku a fiƙihu: akwai hajjin tamattu'i, da akwai hajjin kirani, da akwai hajjin ifradi, kowanne da bayaninsa. To manzo Allah bai ce, da ya rubuta masa dai ya ce ka tafi hajji kawai da kai mana, amma bai ce masa ga nau'in hajjin da zaka je kai ba. ولم يذكر له نوع الحج الذي قد azama alaihi, wato bai manzo Allah bai faɗa Imam Ali alayhi salam nau'in hajjin da zai ba, ballantana shi ma Imam Ali ya nufi ya daura niyya yayi irinsa. Fa kharaja alayhi wa alihi salam, to sai zamanto sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita qarinan lil hajji bi siyaq al hadi wa ahrama min dhil hulayfa. Wato ainihin sai zamanto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin daura niyyar haji, ya fita wato yana mai kora hadayarsa. Wa ahrama min dhil hulayfa, sai zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya daura ainihin haraminsa wato ainihin daga wurin da ake ce masa Zul Hulaifa, wato guri ne wanda yake mil 6 daga garin Madina. Mil 6 daga garin Madina shine miƙatin hajji, daga nan ake kulla wato ainihin harami. Wa harama nasu ma'ahu, sai mutane su ma suka ɗaura harami tare da manzo Allah na hajji. Walabba man min indil mil alladhi bil baida, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara talbiya, wato ainihin ta hajji, min indil mil alladhi bil baida, daga mil ɗin da yake ainihin wato yankin Baida. Albaida shi ma wani ainihin guri ne da yake tsakanin Makka da Madina. Tsakanin Makka da Madina mil 1 ne tsakaninsa da shi inda suka ɗaura haram, wato kamar a ce kilomita 5, shine mil kilomita 5.5 haka. Kuma bai albaida guri ne da zai tuna mana da yana ɗaya daga cikin alamomi da ba makawa wanda za a kifar da wasu runduna a wannan wuri a lokacin bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To wannan gurin Baida da zamu ji a ruwayoyin Mahadawiya, to shine manzo Allah alaihi salatu wassalam ya zamanto cewa alaihi salatu wa alihi salam ya zamanto cewa ya ɗaura harami da sauran mutane. Fatta salama bainal haramaini bit talbiya, sai zamanto cewa ya sada tsakanin haramai biyu da talbiya. Hatta intaha ila kira al-ghamim, har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kai gurin nan da ake cin sa kira al-ghamim, shi ma yana na ƙasar Saudiya. Shi ma wuri ne, kira al-ghamim guri ne, wani kwari ne da yake tsakanin haramai biyu a Makka shi ma. To me ya faru? Sai zamanto wa kanan nasu ma'ahu rukbanan wa mushat, sai zamanto mutane su da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun kasance rukbana, akwai wanda suke mahaya ne suna kan ababuwan hawan su, masu raƙumi da masu dawakai, wa mushat, da wanda suke tafiya a ƙasa suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashaqqa ala al-mushat al-masir, sai zamanto tafiya ta yi tsanani, tafiya a ƙasa tunda su suna ƙasa ta yi musu tsanani, an wahala kenan, an gaji wanda suke tafiya a ƙasa. Wa ajhadahum as-sayru wa ta'abu bih, ya zamanto cewa tafiyar nan ta ainihin gajiyar da su, wato sun ji jiki. Fashakau zalika ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka kai kuka ga manzo Allah cewa ya Rasulullahi fa an gaji, an gaji. Wastahmaluhu fa'alamahum annahu la yajid lahum dhahran, sai wato istahmalu, sai suka nemi, kamar istahmala shine mutum ya nemi wani wanda yake kan ya ɗaukan masa kaya ko abin da ya kama da haka, ya dora masa a dabbarsa ta ɗaukar kaya. To sai manzo Allah ya sanar da su la yajidu lahum dhahran, ma'ana anan babu wata irin dhahran, shine dabba irin wacce ake dora mata kaya kuma a hau, wadda ake dora mata kaya. To sai manzo Allah ce to ai yanzu bamu da zahara tare da mu wadda za a dora kaya kuma a hau. Sai manzo Allah ya koya musu yadda za su ce wa amarahum an yashuddu ala awsatihim wa yakhlitu ar-ramala bin nasl. Manzo Allah sai ya koya musu wani salon tafiya da za su yi a lokacin sosai, yake cewa ku daddaure tsaka a ainihin tsaka-tsakin ku, wato ku yi ɗamara sosai. In kuka yi ɗamara sai ku ringa haɗa tafiyar sassarfa da sauri-sauri da kuma tafiya a hankali. Shine an yakhludu ramala bin nasli, shine wannan salon tafiya da manzo Allah ya koya musu, ya ce su sassarfa a tafi a ja a ja a ja, sai a ainihin ramal, shine ramal bin nasl. Ramal shine wato harwala, shine mutum ya ringa tafiya kamar yana gangara yana sassarfa. Shi kuma nasal shi ma nau'i ne na tafiya, daidaita tafiya, a jata a ja sannan a tafi da sauri, kamar nau'i ne na tafiya na kora kamar yadda suka faɗa. To sai ya zamanto cewa manzo Allah ya umarce su da sai haka, fa fa'alu zalika wastarahu ilaihi, sai kuma da suka yi hakan sai kuma tafiyar ta yi musu daɗi yadda manzo Allah ya koya musu suka yi. Wa kharaja amirul mu'minin alayhi salam biman ma'ahu min al-askar alladhi kana sahibahu ila al-yamani. Sai manzo Allah Imam Ali shi kuma ya fito daga can Yaman tare da wato ainihin sojoji da kuma waɗanda suke tare da shi a wannan runduna tashi, suka fito daga Yaman. Wa ma'awul hulal allati akhadha min ahli Najran, tare da shi akwai wato ainihin wannan abubuwa da tufafi da kaya masu tsada da daraja da aka kawo na alƙawari, wannan dukiya Imam Ali ya niko ta ya da ita zai kawo manzo Allah.
Falamma qaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Makka, yayin da manzo Allah ya kusanto garin Makka, min tariqil Madina, ta hanyar Madina da ya fito, qarabaha amirul mu'minin alaihi salam, shi Imam Ali alaihi salam ya kusanto, wato sun kusa sadi kenan. Min tariqil Yaman, daga hanyar Yaman. Wa taqaddama al-jayshu li liqa'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ainihin rundunar ta gabata domin su je su tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa khalafa alaihim rajulan minhum, sai Imam Ali alaihi salam ya khalifantar da wanda ka cikin su, ya naɗa wani misali, ya ce ku waɗanda da wasu ku to tare da ni mu je wajen manzo Allah, ku kuma ainihin ko kuma ainihin taqaddama al-jaysha wa taqaddama al-jaysha li liqa'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya zama mun karanta jaysha maf'ulin, wato ainihin taqaddama al-jaysh, shi Imam Ali alaihi salam yayi gaba, ya je ya rigayi ainihin a wannan runduna su riski manzo Allah sallallahu alaihi, ya riski manzo Allah. Sai ya naɗa wani ya ce to kai kula da runduna, sannan kuma ga wannan dukiya da amana, zan je in dawo, zan tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tarbe shi. Wa khalafa alaihim rajulan minhum, sannan ya naɗa wani mutumi daga cikin su ainihin fa adraka annabiyya sallallahu alaihi wa alihi salam, sai Imam Ali alaihi salam ya je riski manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qad ashrafa ala Makkah, wato lokacin manzo Allah ma yana gaf da shiga Makka, ashrafa, gab da yake shiga Makka. Fa sallama, sai manzo Imam Ali alaihi salam ya gaishe da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa khabbarahu bima sana'a wa bi qabdi ma qabad. Sannan Imam Ali alaihi salam ya ba wa manzo Allah labari, to ga abubuwan da suka faru, gashi gashi gashi, duk yadda aka yi, ya kwashe labari ya bashi. Khabbarahu, ya kwashe labari ya labarta masa. Wa bi qabdi ma qabad, da abubuwan duk da ya kakkarbo na daga wannan ainihin tsakanin su na alƙawari da yake tsakanin kiristocin Najran. Wa annahu sara ala liqa'ihi amama al-jaysh, ya Rasulullahi, na yi sauri ne ma in zo in ainihin in sadu da kai, in tadda kai, a runduna tana baya. Asara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li zalika, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya farin ciki da hakan. Dama mai kamar zuwa shi akan aika. Wabtahaja bi liqa'ihi, sannan kuma manzo Allah ya to yayi farin ciki, yayi murna, ya ji daɗi sosai da haɗuwa da Imam Ali alaihi salam. Wa qala la, ya ce da shi: bima ahalalta ya Ali? Ya Ali, batun harami fa, an ɗaura harami ne na ainihin aiki? Tunda ya ce mai ya tuwa hajji. Fa qala la. Dama a baya mun ce manzo Allah bai faɗa Imam Ali alaihi salam ga irin nau'in shi haramin da manzo Allah zai ɗaura ba da niyyar da zai fito da ita. To sai yake tambaye Imam Ali, sai fa qala la, sai Imam Ali ya ce da manzo Allah: ya Rasulullahi, ay ya manzo Allah, innaka lam taktub li bi ilalika. Ai ya Rasulullah, a cikin saƙon da ka aiko min baka rubuta min cewa ga ainihin irin ihlalin da baka yi ba ka fito, wala araftanihi, kuma baka bani labari ba. Faqa'attu fa'aqadtu niyyati bi niyyatik. Allahu akbar. Sai Imam Ali alayhi salam ce to tunda haka ne, sai na ƙulla niyyata da niyyarka. Wato wannan shi ke nuna tsananin biyayya ta Imam Ali alayhi salam ga manzo Allah, tunda manzo Allah bai faɗa masa ga irin nau'in wato fitowa da zaka yi tamattu'i ne ko zaka yi ainihin ifradi ko zaka yi wato ainihin a kirani ba. A'a, kawai sai manzo Allah, Imam Ali ya ce to na kulla niyya ta da taka ya Rasulullahi, haka ne niyya na fito, a haka na fito. Wato duk abin da ka fito da shi na niyya, to ni ma shine ya Rasulullahi. In ma kai ma kana jiran wahayi ne ya Rasulullahi, to ni ma na kulla niyyar ka a cikin wannan wahayin da za a yi maka. Fa qultu, sai na ce: Allahumma ihlalan ka ihlali nabiyyik. Ya Allah, ihlali na kamar ihlalin annabin ka ne. Duk ihlalin da manzo Allah zai, to ni ma shi zan yi. Wa suqtu ma'i min al-buduni 34 budna. Ya Rasulullah, kuma sannan gashi na koro a tare da ni akwai wato budna da ake tafiya da shi a aikin hajji, wato su ne wato ainihin raƙuma ko kuma da ake towa da su, wato wanda za a yi hadaya da su. Ya Rasulullah, ga nan na koro guda ainihin guda tagoyin nan ko raƙuman nan guda 30 da ainihin huɗu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah da ya zaka yi ji daɗi, Allahu akbar, ya kabbara. Faqad suqtu ana 66, ni kuma yake ba Imam Ali alaihi salam labari, yake cewa ni na koro guda 66. Wa anta shariki fi hajji, to ya Ali, kai kai tarayya da ni a cikin hajji na, wa manasiki, da dukkan wasu manasiku na aikin hajji na ibadoji da za mu je mu yi, duk kai tarayya da ni.
Wa hadi, da kuma hadayata da zan yi. Fa aqim ala ihramika, to ka ainihin ci gaba akan ihraminka da kai. Wa ud ila jaishika, ka koma zuwa ga rundunarka. Fa ajil bihim ilayya, ka ainihin gaggautatowa tare da su zuwa gare ni. Hatta nastami'a bi Makkata insha Allah ta'ala, har mu haɗu a birnin Makka insha Allah ta'ala, sai mu haɗu a can mu ƙarasa tattaunawa. To bayan manzo Imam Ali alayhi salam kamar ya kawo manzo Allah rahoto ne na abubuwan da suka faru. Fawadda'ahu amirul mu'minin alaihi salam wa ada ila jaishi. Sai Imam Ali alaihi salam ya ban kwana da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan ya koma ga rundunarsa. Falaqiyahum an qurbin, sai kuma ya same su, su ma suna kusa dab dai da su din, tunda dama sun kusa haɗuwa. Fa wajadahum qad labisul hulala allati kanat ma'ahum. Sai Imam Ali yana zuwa tarar duk wannan dukiyar da tufafin nan da abubuwa masu tsada, tarar duk sun yi ado, sun caɓa ado, sun sassaka su. Fa ankara zalika alaihim, Imam Ali alayhi salam ya musa masa haka, ya nuna masa ba daidai ba ne ba. Wa qala lil ladhi kana istakhlafahu fihim, ya ce manzo Imam Ali alayhi salam ya ce da wanda ya khalifantar da shi, ya saka shi a cikin su, ya shugabantar da su da shi kan ya dawo, ya ce me yasa ka yaka? Wa ila kama da aka ila an tudiyahum al-hulala min qabl an nadfa'aha ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya gija me yasa ka ɗauki waɗannan kaya ka ba su suka sassaka suka caɓa ado haka tun kafin mu kai kayan nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Amana annabi. Walam akun azintu laka fi dhalik, ni ban yi maka izinin da akan haka ba kan tafi, na dai ban maka amana ka kula da rindina, ka jagorance ta, kuma ka kula da wannan amana. Faƙala, sai ya ce da Imam Ali, zai ba Imam Ali alayhi salam uzuri me yasa ya kasa aluni an ya tajammalu biha, ai sun tambaye ni ne ya Ali, wai za su yi ado su caɓa ado da ita, wato ƙwara a daka, tajammala shine za mu ƙwara su ƙura a daka da kayan nan, wa yuharrimu fiya, su yi ainihin ihramin su, wai da kayan za su ihrami su shiga Maka, kayan da ba a raba ba, ba a kai wa manzo Allah ya gani ba. Thumma yuraddunaha alayya, wai sai daga baya in an je an gama komai na aikin haje su damun da shi, sai kuma akan manzo Allah. Ka je fa shi Imam Ali ihrami ne mai ma san manzo Allah wanne zai bai kulla niyyar sa ta manzo Allah saboda tsananin biyayya. Shi kuma na kawai a'a, aje mun in je in ga manzo Allah in dawo, amma an rarraba kaya, an raba ganima. Fantaza'a amirul mu'minin alaihi salam min alqaumi, sai Imam Ali alaihi salam ya ƙwace waɗannan abubuwan halal ɗin kenan, wato da suka caɓa ado da su. Wa shaddaha fil adali, sannan ya zamanto ya ƙuƙƙulle su, ya ɗaɗɗaure su, wato a bayan ainihin guri guda ya aka ɗorawa wato dabbobin da su ɗauke su. Fadaghnu lidhalika alaihi, sai zamanto sun kullace Imam Ali alaihi salam akan wannan abu da ya shi dai ke kan gaskiya, amma sai suka kullace, suka ji haushinsa. Falamma dakhalu Makkata, yayin da suka shiga garin Makka, kafurat shikayatu min amirul mu'minin alayhi salam, sai suka ringa kai kukan wato ƙaran Imam Ali alayhi salam, suna ta magana a kansa, suna ta gunaguni da maganganu marasa daɗi da gulmace gulmace, dan me zai haka? Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama munadihi fanada fil nas, sai Allah ya yi umarni da mai shelar sai ya kira a cikin mutane, irfa'u alsinatakum an Ali ibn Abi Talib. Manzo Allah ya umarne ce ko faɗa, manzo Allah ya ce a faɗa musu, kowa ya kama harshen sa daga Imam Ali alaihi salam, fa innahu, domin cewa Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, khashinun fi zatillah azza wa jal, wato ainihin Imam Ali alaihi salam wato mai tsanani ne a cikin wato zatin Allah subhanahu wataala, umarnin Allah Imam Ali alaihi salam baya wasa da shi. Ghairu mudahin, sannan Imam Ali alayhi salam baya kara a cikin al'amarin, in dai za a yi wasa da al'umarnin Allah to baya kara shi. Haka manzo Allah ya ce a sanar musu fi dini, a cikin addinin Allah Imam Ali baya kara a cikin addini. Na'am, shi ka taba sai ya ba kara, amma ka taba addinin Allah to baya wasa. Haka manzo Allah ya ce a sanar. Fa kaffan nasu an zikri, sai mutane suka kame daga wato ainihin wannan maganganun da suka dinga yi. Wa alimu makanahu min annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka san ko matsayin Imam Ali alaihi salam a wajen manzon Allah da irin darajar da yake da ita.
Wa sakhati ala man rama al-ghamizata fihi, da kuma yadda manzo Allah ya fusata ga akan waɗanda suka nemi wato ainihin su ɓata Imam Ali, su aibanta shi. Fa qama amirul mu'minin alayhi salam ala ihramihi, sai Imam Ali alayhi salam ya tashi ya kulla ihramin sa ta'assiyan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana mai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin haka yadda manzo Allah ya koya masa. Wa qad kharaja مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم كثير من المسلمين بغير سياق حدين. A wannan lokaci da yawan musulmi da suka fito daga tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun fito ba tare da hadaya ba. Shi ma wannan kissa ce mai muhimmanci. Wato ainihin da yawan su da suka fito lokacin ba hadaya suka fito, manzo Allah shi ya fito da hadayarsa a lokacin. Fa anzalallahu an dhikri, sai Allah subhanahu wataala, fa anzala Allahu azza dhikru, sai Allah subhanahu wataala ya da ambatan sai ɗaukaka, wato ainihin ya saukar da wannan faɗin sa, wa timmul hajja wal umrata lillah, wato ku cika sa umra wato ainihin da hajji saboda Allah. Wannan aya take cikin Suratul Baqara, aya ta 196. A wannan lokaci shi manzo Allah wato ainihin a nan umarnin hada hajji da umara ya sauka. Da jahiliya ba a zamanin jahiliya hajjin da ake ba a haɗa su. To sai umarni ya zo daga Allah subhanahu wataala ya ce a cika ainihin hajji da umara. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to sai manzo Allah ya ce da su, dakhalatil umrata ko dakhalatil umratu fil hajji, to yanzu fa umara ta shiga hajji. Manzo Allah ya faɗa musu. Wa shabaka baina asabihi ihda yadayhi bil ukhra, sai manzo aka ga manzo Allah ya haka ya haɗa hannayensa, ya saka yatsunsa cikin wasu, alamar wato ainihin hajji ya shiga cikin umara, ya haɗa yatsunsa haka, ya shigar da yatsunsa biyar waɗannan cikin waɗannan, shine shabaka baina asabi'i ihda yadayhi bil ukhra ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alqiyama. Thumma qala alaihi wa alihi salam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya. Manzo Allah ma to kamar yana fatan cewa yake cewa ma'ana da na san da haka, wato wannan abin da na faɗa muku, wannan magana da na faɗa muku yanzu na umarnin Allah, da na san da haka tintini, to ai da ban koro hadaya ta ba ni ma. Shi yanzu Allah ya riga ya koyo hadaya sa, zai zama hukuncin sa ya bambanta da hukuncin su. Su yanzu za su yi tamattu'i ne ko za su yi mut'atul hajji ne, mut'a hajji wanda nan gaba kaɗan zai zo. Umar bin Khattab ya bijire wa manzo Allah cikin haka, kuma ya ci gaba da zama a wannan ra'ayin har bayan ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haramta. Dama mut'a bi ya haramta mut'a hajji, to wannan da muke magana, da kuma mut'a umara. To za mu ji nan gaba kaɗan ya aka yi. To manzo Allah yake cewa law alim, wato law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya. Manzo Allah yake cewa ai da na san da haka ma, ai da ban koro hadaya ta ba ni ma, sai in yi irin naku hajji. Amma yanzu shin da shi manzo Allah ya koro wato ainihin hadayarsa, zai zamanto cewa zai zama hukuncin aikin da za su yi a wajen ada'i ya bambanta. Duk za su yi hajji, amma sai dai shi su za su yi wato ainihin tamattu'i, za su kwance wato ainihin haramar da suka yi, sannan kuma tunda ba su koyro hadayarsu ba, zai zama to cewa nashi ya bambanta, ba zai ainihin warware hajjinsa da umara ba. Su kuma za su warware nasu da umara, su yi umara su kwance, su yi duk abubuwan da aka haramta mai hajji, sannan kuma sai ranar 9 sannan su ƙara ƙulla ainihin wato ainihin harama su yi hajji. Shi kuma za Allah zai zama to ya duk waɗannan abubuwan ya nisance su da ake nisanta na hajji da sauran hukunce-hukunce da suke babu hajji, na daga su abubuwan da ba za su yi shi amma shi ba zai ba. Wanda ka ado da sa turare da sauransu a waɗannan abubuwan na mai ihrami. Wato shine ta wani wani ce Allah ya ce da ya haka ya san haka, ya ce ba kun ce annabi ya san gaiba ba, a'a, yana nufin da Allah ya bashi labarin wannan hukunci yanzu a zartar da shi tintini, to ai da sai ya sa shikenan, shi ma ba sai ya koro hadayarsa ba. Thumma amara munadi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarni ga mai shelarsa, fanada, ya kira, mallam yasuq minkum hadiyan falyahul waliyaj'alha umratan. Manzo Allah ya ce to duk wanda bai Ainihin koro hadayarsa ba tun daga Madina da muka fito kamar yadda ni na yi, to ya kwance shi kenan, wato ainihin kwance harama, wal yaj'alha umara, sai zamanto cewa hira zai yi umara ne yanzu. Wa man saqa minkum hadiyan, to kuma duk wanda ya koro hadayarsa, falyaqum ala ihrami, wanda ya koro kamar yadda ne a cikin ku, to shi kuma sai ya zamanto ya zauna ta ba zai kwance ihramin sa ba, sai ya zamanto shi ma ya irin yadda zai yi na hajjin. Fa da'a ba'dun nasi, sai sashin mutane suka bi umarnin Annabi fi zalika, a cikin haka, wa khalafa ba'dun, sai wasu kuma ainihin suka bijire, suka ƙi, sun bas fito da hadayarsu ba kuma suka ƙi kwance ainihin nasu. Wajarat khudubun bainahum fihi wa qala minhum qa'ilun, sai aka wato aka ta tattauna, kai ruwa rana, wannan ya ce kaza, manzo Allah ya umarni. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ash'afun aghbar wa nalbasu thiyaba wa naqrabu an-nisaa wa nadhun. Wato ainihin ya manzo Allah, shi manzo Allah zai ci gaba da wato ainihin ash'af, manzo Allah ash'af zai kasance a halin wato ainihin gashinsa yana wato manzo Allah zai kasance a gashinsa, an ce ash'af shine zaman to mai yankwanan gashi ko a nan naɗe ba a taje ba, ko saboda a wannan lokacin akwai kamar da muka sani ado da sauran satirare da sauransu, duk waɗannan abubuwan ba zai ba. Kuma azbar kamar mai ƙura-ƙura, saboda ba za a yi duk wasu abubuwa na ado da sauransu ba. Wa nalbasu thiyaba, sannan mu kuma mu sa kayan mu masu kyau, wa naqrubun nisa, mu kusanci mata. Tunda shi misali su yanzu za su yi umara ne, in suka yi umara su kwance, sai kuma daga baya za su yi haji. To a wannan tsakanin za su yi tamattu, shine ai da ake cewa hajjin tamattu'i ko mut'atul hajji. Za su ji daɗi a wannan lokacin, su kusanci mata, su yi duk abin da za su yi a wannan lokacin kafin a ƙulla hajji kuma za su fara gabatar da umara. Saɓanin shi manzo Allah ba zai wannan ba. Shi ne ake cewa mut'atul hajji, mut'a hajji. To su yanzu za su yi hajji ne na mut'a, shi kuma tunda ba su koro hadayarsa ba, shi kuma manzo Allah zai hajji ba tamattu ba, na hajjil mut'a ba. To manzo Allah ne ya ce su yi, tunda su ba su koro hadayarsu ba, shi yake kuma koya musu hukunce hukunce Ubangiji. Amma sai suka rinka cewa to mu ya za yanzu dan mu koyi hadayar mu, muna ji kiri-kiri muna ganin manzo Allah shi muna jin daɗin mu, amma shi ba zai ji daɗin sa ba, kamar haka suke so su nuna. Mu shafa mai mai ado, shi kuma ba zai ba. Wa qala ba'dhum, sai manzo sashin su kuma suka ce amma tastahiyuna an takhruju wa ru'usakum taquru min al ghusli wa Rasulullahi ala ihrami. Wasu kuma suka ce to kowa kwa jin kunya yanzu manzo Allah kuna ji kuna gani ku ringa fitowa kanku yana ɗigar da ruwa, wato kun je kun abubuwan da za ku yi, kun yi ado, kun yi wanka, kun kusanci iyali da sauransu, wa Rasulullahi ala ihrami, shi kuma manzo Allah yana ihramin sa, ku ba ku jin kunya ku yi haka? Wato ana ta tattauna ana jayayya, wai manzo Allah ga umarnin da ya musu, kawai ku yi ku bi, ina ruwanku? To kamar dai irin yadda manzo Allah ya ce ku bi jaishi Usama, ku bi rundunar Usama, sai a ya za a yi matafiya Rasulullah, ba ka da lafiya Rasulullah, ai mu tabbata maka a cikin wannan hali, ba shi ya ce ku fita ba. Fa ankara Rasulullahi ala man khalafa fi dhalika, sai manzo Allah ya wato ainihin ya ja kunne kuma ya saba ga waɗanda suka saba masa a cikin haka. Wa qala, sannan ya ce da su laula anni suqtul hadiya la halaltu wa ja'altuha umratan, ba ni ma ba da ban na koro hadaya ta tun farko ba, da sai in yi umarni, sai in yi irin naku, ni ma zan yi ainihin umara ne, sannan kuma in kwance wato ihrami, sannan da ka baya in kulla haji in lokaci ya fara manasuku yayi. To amma na koro hadaya ta, kan ga ba zan sanya ta umara kamar ku ba, da aka ku yi abin da na ce. Falam yasuq hadiyan faman lam yasuq hadiyan falyahul. Manzo Allah ya ƙara maimaita musu bayan da ya sa musu shele, ya ƙara maimaita musu sai da ya ce duk wanda bai koro hadayarsa daga ainihin Maka Madina ba, to yanzu ya kwanci ya umara, in ya umara ya sai tamattu in sa a lokacin manasiku ya sake kulla ya haji. Faraja qaumun wa qama akharuna ala al-khilafi, sai zamanto wasu mutane suka koma a ainihin suka yi yadda manzo Allah ya ce su yi, suka canza ra'ayi, sannan kuma wasu kuma suka ƙara kafewa. Dama akwai wanda sun saba kafewa manzo Allah sai masa taurin kai in ya umarni wurare da dama. Wa kana fi man aqama ala al-khilaf lin nabi Umar ibn al-Khattab, sai zamanto cewa daga cikin waɗanda suka aqama al-khilaf, ya ci gaba da saba manzo Allah, ya bijire umarninsa, bai koro hadaya ba, sannan kuma ya ƙi ya kwance ya yi hajjin wato mut'atul hajji ya fastad'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Manzo Allah ya sa a kira, ce ku kira min Umar tunda ya kafe. Wa qala lahu, sai manzo Allah ya ce da shi, ma li araka ya Umar muhriman asuqta hadiyan? Sai manzo Allah ya ce masa, kuma ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ihramin sa, sai manzo Allah ya ce masa, me nake gani ya Umar da ihramin ka, shin ka koro hadayarka ne kai ma da zaka irin hajjin da zan yi? Qala lam asuq. Kuma ya ga manzo Allah sallallahu faɗa, manzo Allah ya ce ban koro ba. Qala falima la tahul? Sai manzo Allah ya ce me yasa ba za ka kwance ba? Wa qad amartu man lam yasuq al hadiya bil ihlal. Bayan na umarci duk wanda bai koro hadayarsa da Madina ba ya kwance, ba zai irin haji na ba, zai yi hajjin tamattu'i, mut'atul hajji zai yi. Fa qala, sai Umar ya ce da manzo Allah, wallahi ya Rasulullah la ahlaltu anta muhrim. Wa ya Rasulullah, wallahi ba zan kwance ba matuƙar kai kana ainihin muhrim ne, kana daure da niyyar ka ta ainihin da ihramin ka. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato shi ba zai umara ba, shi manzo Allah ya ce kai umara ka kwance da ka baya ka ainihin ka haji in manasik, lokacin manasiku ya fara na haji. Manzo Allah yana ce mai yana ce Rasulullah wallahi ba zan ba tunda kai ma ba kai ba, na kan dai zan yi ni ma. Manzo Allah ya ce kowa tunda baka koro da ya ba kwance sai me. Fa qala lahu annabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi, innaka lan tu'mina biha hatta tamuta. Allahu akbar! Wannan mu'jizar manzo Allah ce da ya ga Umar bin Khattab. Manzo Allah ya ce na rantse da Allah Umar, kai ba za ka taɓa imani da hajjin nan na mut'atul hajji tamattu inna ma da na umarni, ba za ka taɓa yin imani da shi ba har ka mutu. Kuma wannan addu'a da manzo an magana da manzo Allah ya faɗa ta tabbata. Umar har ya kowa ga Allah yana yaƙi da mutu'ar hajji da mutu'ar auren mata. Shi da kansa yana faɗa yana ta mutu'atani, mutu'o'i biyu, wato mutu'ar auren mata da kuma mutu'ar hajji, kana ta ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yana faɗa ya ce sun kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ana anha anhuma, kuma ni innan Umar ina hanawa a yi su. Sannan kuma ya ce mini wa aqibu alaihima, kuma ko wa aqibu ala man fa'alahuma, ina uquba ga wanda ya aikata su. To manzo Allah ne ya faɗa masa, ya ce haka mutu ba za ka yi imani da mutu'a hajji ba da mutu'an mata, mutu'a hajji afwan. Falidhalika, shi yasa shehun ma al-mufid rahmatullahi alaihi rahmatullahi alaihi kita, falidhalika, ai saboda haka ne ala aqama ala inkar mut'atil hajji. Wannan sirrin ne yasa ai Umar tun zamanin manzo Allah, manzon Allah Umar ya fare wa musu, ba wai sai lokacin ainihin gwamnatin sa ba ne ya fara wannan fada da masu mutu'ar hajji, har daga cikin sahabbai wanda suka halatta mutu'an mata da mutu'ar hajji. Ai tun zamanin manzon Allah Umar ya fara yi wannan. Manzon Allah kuma ya ce zaka mutu akan haka, wannan taurin kan naka zaka mutu. Falidhalika aqama ala inkar mut'atil hajji, sai ya zamanto cewa Umar ya ci gaba da zama yana inkarin mutu'ar hajji, yana musata, ya musa manzon Allah yana raye, kuma ya ci gaba da musa mai, kuma ya dora wato ainihin wasu akai. Hatta raqal minbara fi imaratihi fanaha anha nahyan mujaddadan, har sai lokacin imararsa, wato lokacin gwamnatinsa, sai da ya hau mambari ya yi huɗu ba, ya ce ya hana mutu, ya ce mutu atani kanata ala ahadi Rasulullahi wa ana anha anhuma wa aqib alaihima, ko wa aqib ala man fa'alahuma mujaddadan. Shi kuma fi da ce su sake hanawa yayi, amma hana Umar ai ba wai sai lokacin gwamnatin sai da lokacin gwamnatin sai ya hana mutu'a hajji ba, tun zamanin manzo Allah gaba da gaba ya faɗa manzo Allah, ya ce fuska da fuska ya fuskanci annabi ya ce ba zan ba. Mutawa'ada alaiha bil iqab, kuma ya zamanto yayi alƙawari da zai yi uquba ga duk wanda ya Umar hukunta duk wanda ya mutu. Bayan manzo Allah ne fa ya umarni, gashi shi da manzon Allah ma ya ga mai yaki yaki, kuma ba wai shi ya ƙi ba, a'a yana ma hana al'umma annabi su. To tun wannan shine sirrin hana mutu'ar hajji da hana mutu'ar mata. Tun da kanan matsalar ta fara, manzo Allah ya hana mutu'a, ya halatta mutu'ar mata, Umar ya ce ya haramta, yana ma uquba ga duk wanda zai hukunta shi. Manzo Allah ya halatta mutu'ar hajji da Umar ya Allah, Umar ya ce ba zai ba. Manzo Allah ya ce baka koyar hadayarka ba? Ya ce eh. Ya ce to ka kwance kai umara ka kwance. Ya ce ba zan ba, irin naka zan ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce to ka je a haka zaka mutu kana kin mutu'a hajji da mutu'a, kana kin mutu'a hajji. Kuma haka ce ta faru. To walan ma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Insha Allah nusukahu ashraka Aliyan alaihi salam fi hadiyi. Za mu ɗora a nan muka tashi, za mu tsaya nan shafi na 233. Za kuma mu shiga bayanin hajjin bankwa a ainihin makasudin falala Imam Ali alaihi salam a cikin wannan kissoshi da muke ta korowa, wato abin da ya faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kammala aikin hajji, me ya faru? To za mu shiga kissar nasab ta Imam Ali alaihi salam, ko sanar da Imam Ali alaihi salam, sanarwa da duniya cewa Imam Ali alaihi salam cewa shine wato ainihin khalifa kuma magajin manzon Allah, wanda za a koma masa addini a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu shiga kai tsaye a mas'alar Ghadir a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.